Masu kallon mu, barka da warhaka. A yau muna Litinin 11 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Guda. Jami'an rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa sun cafke wani matashi mai suna Abubakar Audu ɗan shekara 20 kan zargin kashe wata matar aure mai suna Azumi Abubakar bayan sace masara da ta yi a gidansa. Wacce ake zargin tana zaune ne a ƙauyen Jingir na ƙaramar hukumar Mayo Baiwa da ke jihar Adamawa. Inda matashin ya yi zargin cewa ta shiga gidansa ta saci masara da bata wuce misali ba, sai dai lokacin da take ƙoƙarin tserewa matashin ya fusata, kuma nan take ya daɓa wa marigayiyar wuƙa wanda ya kai ga ta samu mummunan rauni tare da zubar da jini, wanda hakan ya yi ajalinta. An kama wanda ake zargin ne bayan ƙorafin da mijin marigayiyar ya shigar a ofishin 'yan sanda kan lamarin, wanda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan SP Suleiman Nguroje ya sanar, ya ce da zarar an kammala bincike za su gurfanar da matashin a gaban kotu. A nan kuma gwamnatin jihar Kwara ta shawarci ma'aikatan gwamnatin jihar waɗanda har yanzu ba su yi rijista da hukumar rijistar mazauna jihar ba da su yi nan take. Domin duk wanda ba shi da rijistar ba zai samu albashi ko ƙarin kuɗi a watan Nuwamban nan ba. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishiniyar kuɗi ta jihar Dr. Hauwa Nuru ta sanya wa hannu a yau Litinin a Ilori, inda ta bayyana cewa an fara rijistar tun a watan Yuni da ya gabata. Hauwan ta ce gwamnatin Kwara na da hurumin doka da tattara bayanai na kowane mazaunin jihar tare da rarraba musu lambobi na musamman don ingantaccen tsare-tsare ta yadda za a isar da ayyuka da kuma tabbatar da tsaro a cikin al'ummar jihar. Ta ƙara da cewa wannan na daga cikin ƙudurin gwamnati na tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da ayyuka. Haka zalika, daga watan Nuwamba duk ma'aikatan da ba su yi rijista ba ba za su samu ƙari ko kuma biyan albashi ba. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta umarci ma'aikata a jihohin da gwamnatocinsu ba su aiwatar da tsarin sabon mafi ƙarancin albashi ba da su tafi yajin aiki daga ranar 1 ga watan Disambar shekarar da muke ciki. Wannan na ƙunshe ne ta cikin wata takardar bayan taro da shugaban ƙungiyar na NLC Joe Ajaero ya sanya wa hannu bayan taron majalisar zartarwa da ƙungiyar ta gudanar a Fatakwal. Sanarwar ta nuna rashin amincewa da jinkiri da ta ce wasu jihohi a ƙasar nan na yi wajen aiwatar da tsarin na shekarar 2024, inda ta bayyana hakan a matsayin rashin adalci da kuma saɓa doka. Ƙungiyar ta NLC ta lashe takobin maganin rashin tausayi da gwamnatocin wasu jihohi a ƙasar nan ke yi kan ƙin amincewa da sabon tsarin, inda ta ce za ta ɗauki tsauraran matakai a kai, ciki har da yajin aiki idan gwamnatocin ba su aiwatar ba nan da farkon watan Disamba. Muƙaddashin babban hafsan sojojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya umarci dakarun sojin Najeriya da su murƙushe sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan nan mai suna Lakurawa, wadda ta bayyana a jihohin Sokoto da Kebbi. Olufemi ya bayar da wannan umarnin ne a lokacin ziyarar da ya kai hedikwatar rundunar ta takwas da ke Sokoto, kwanaki kaɗan bayan da hedikwatar tsaron ta fitar da rahoton bayyanar sabuwar ƙungiyar. A yayin ziyarar da ya kai a ƙaramar hukumar Tangaza, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da 'yan bindigar suka addaba, Olufemi ya buƙaci al'umma su baiwa jami'an tsaro bayanai domin samun nasara a yankin da suke da matsalar tsaro. A nan kuma fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar yana ƙyashi ne tare da baƙin cikin matsayin shugaba Bola Ahmed Tinubu na shugaban ƙasa, muƙamin da ɗan takarar jam'iyyar PDP yake ta nema kusan har sau shida amma bai yi nasara ba. Fadar shugaban ƙasar ta soki Atiku ne biyo bayan shawarar da ya bayar ta sauye-sauyen tattalin arziki da matakan yaƙi da cin hanci da rashawa, ta cikin wani saƙo da ya wallafa a Twitter a baya-bayan nan. Martanin ya fito ne ta cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai wato Bayo Onanuga ya sanya wa hannu. Ya ce tun bayan da Atiku ya sha kaye a zaɓen shekarar 2023 a hannun Tinubu, ya fi mayar da hankali akan zagon ƙasa ga shugaba Tinubu maimakon mayar da hankali kan matsalolin jam'iyyarsa. Sanarwar ta ƙara da cewa maganganu da shawarwari da Atiku yake bayarwa kan tattalin arziki Sun nuna tsananin rashin fahimtarsa da ainihin halin da tattalin arzikin ƙasar nan yake ciki, abin da sanarwar ta ce shi ne jagorancin Shugaba Tinubu yake magancewa. Yanzu kuma za mu je ga rahotanninmu na wannan rana. Tsadar man fetur ta sanya al'umma da dama sun shiga wani yanayi na wahala sakamakon tsadar kayan masarufi da farashin ababen hawa. Wakiliyarmu Khadija Bashir Dabai na ɗauke da ci gaban rahoton.
Tun a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, bayan rantsar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa ne ya sanar da janye tallafin man fetur a jawabinsa na farko ga 'yan ƙasa. Hakan ne ya sanya al'umma da dama shiga wani yanayi sakamakon hauhawar farashin kayayyakin masarufi da na sufuri a faɗin Najeriya. Haka kuma tun daga wancan lokaci ne ake ci gaba da samun hauhawar farashin man fetur ɗin, domin yanzu haka litar fetur ta kai kimanin naira 1,115 a gidan man gwamnati, yayin da gidajen 'yan kasuwa ya kai 1,140 zuwa sama, wanda hakan ya janyo tsadar ababen hawa. Kan haka ne DTV Hausa ta ji ta bakin wasu mazauna jihar Kano don jin ko ta yaya tsadar man fetur ɗin ta shafi harkokinsu na yau da kullum sakamakon tsadar da farashin ababen hawa suka yi. Ga abin da wasu ke cewa.
Wallahi kin ga dai a daidaita yana mana wahalar samu, ga tsada da ya ƙara ninkin ba. Tafiyar da za ka kashe 500 yanzu in muka kashe 1,200 zuwa da 500 ba. Gaskiya abin da ya gaba ɗaya ba sauƙi, shi dai godiya Ubangiji. Gaskiya don tattaki ana tattaki, amma ya danganta da nisan wajen da za ka je.
Ina shan wahala, wata rana ma har sai in je inda zan je a ƙasa. Ko mai nisa sai kai kusan rabi ma baka samu abin hawa ba, sai ka ga da zaman da za ka yi gwara kawai kai tafiyar ka.
Sani Sa'idu Dankoli shine shugaban ƙungiyar masu tuka baburan adaidaita sahu na jihar Kano, ya ce.
To a halin yanzu, kamar yadda aka sani, baburan nan sun yi karanci. Baburan nan tun muna sayan su naira 350,000, 400, yau gashi babur ɗin a daidai sau abin da ake sai da shi 3,200,000. Saboda haka su kansu inda suke siyan ababen hawan nan sun daina siye. Yaushe kuɗin su zai dawo? Sai sun haura shekara 2 kuɗin nan nasu miliyan 3 da wani abu bai dawo ba, kuma za su bara akalla su bara shi a miliyan 4. Saboda haka kaga wannan dole zai sa mutum ya yi tunani ya ga cewa to zai fidda miliyan 3 da wani abu, sannan kuma sai ya shekara 2 kuɗin sa ba su dawo ba. To kaga wannan abun duba da shi sa su ma suka daina siyan baburan, aka dawo ana dan gyara dan tsofaffin. Kuma sannan su kansu tsofaffin, da in zaka zazzage babur bai fi ka kashe naira 17,000 zuwa 20 ba, amma yanzu sai ka kashe 170,000 zuwa 200,000. To yanzu idan muka duba za ki ga babur ɗin nan da fetur yake amfani, wanda da fetur ɗin tun muna sayan sa naira 80 da wani abu, 100 da wani abu, 200 da wani abu. Sai yanzu gashi fetur lita ɗaya sai ka saya naira 1,150. Kuma aƙalla da babur ɗin nan zaka cika shi a naira 500, a 800, 1,000. Yanzu babur ɗin sai ka zuba man saman 10,000 wani abu sannan zai cika. Kuma idan ka wuni kana aiki a ranar, ina za ka haɗa kuɗin mai naira 10,000, sannan ka haɗa kuɗin balance aƙalla naira 5,000 ko 6,000 ko 7,000.
Alhaji Sani Sa'idu Dankoli ya kuma yi kira ga direbobin adaidaita sahu da kada su riƙa tsawwala wa fasinjoji farashi domin a gudu tare a tsira tare.
Amma su ma direbobin mu muna kira gare su, ya kamata a dubi Allah, a dubi Annabi, a yi sauƙi. Duk da dai kai ma an san da tsada ka siya, amma kai ma ka tausaya wa fasinja, domin fasinjan na fa yau in yana da shi da abin hawansa za ka gan shi, amma tun da babu, iya matsayinsa kenan ya hau na haya. To kai ma da Allah ka tausaya masa.
To sannin ki Khadija. A wani yunƙuri na ƙoƙarin tsaftace ɓangaren shari'a a jihar Kano, hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar ta ladabtar da wasu ma'aikata guda takwas bayan kama su da laifi. Hukumar ta ce an ɗauki matakin ne ciki har da kora ga wasu bayan samun su da laifi kan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar wa hukumar a kansu. Ga ƙarin bayani cikin rahoton wakilinmu Abubakar Abdulkadir Ɗangambo.
A sanarwar da kakakin ɓangaren shari'ar na jihar Kano, Babajibo Ibrahim, ya bayar, an umarci alkalan kotunan shari'a guda biyu da kuma alkalin majistare da su daina shari'a sannan su koma ofis, sannan ta gargaɗi mai ƙarfi ga alkalin majistare da alkalin kotun shari'a guda.
A ci gaba da sanya takunkumin da ya dace akan duk wani ma'aikacin kotu da ya aikata ba daidai ba, musamman waɗanda suke ɗauke da nauyin shari'a. Sannan za a kiyaye kuma da mutunci da kuma hisabi na tsarin shari'a domin amincewar jama'a.
Kazalika Babajibo Ibrahim ya ce hukumar ta kuma umarci magatakardan kotuna guda biyu da su yi ritayar dole, sannan aka yi gargaɗi ga wani masinjan kotu. Barista Abdullahi Ibrahim lauya ne mai zaman kansa a Kano, ya ce wannan wani yunkuri ne da zai taimaka matuƙa wajen tsaftace ɓangaren shari'a a jihar Kano.
Wannan hukunci da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano Ta yi ga wasu daga cikin alƙalai da kuma ma'aikatanta, in mun kalle shi da kyau za mu ga manufar shine a tsaftace harkar shari'a domin a rage yawan ƙorafe-ƙorafen da ake samu a kan alƙalai.
Ambasada Ibrahim Wuya mai sharhi ne a kan harkokin yau da kullum. Ya ce matakin zai taimaka wajen dawo da kimar ɓangaren shari'a, amma ya ce bai kamata gyaran ya tsaya akan ƙananan ma'aikata ba.
Takaicin da yake faruwa shine ɓangare na shari'a ƙasar nan kusan kullum a ƙimarsa da darajarsa kusan tana zubewa a idon 'yan Najeriya, la'akari da irin abubuwan da ake gani wanda wasu daga cikin bara gurbi ko ɓata gari suke aikatawa. Kuma gyaran bai kamata ya tsaya kawai gaskiya a ƙanana ma'aikata ba ko na ƙasa, misali daga magistrate da shari'a court judges da registrars da clerks da waye. Ya kamata a ce gyaran, duk da ita babbar jojin jiha ba ta da iko da za ta iya hukunta manyan alƙalai, sai dai hukumar kula da alƙalai ta Najeriya.
Galibin al'umma dai sun yi marhabin da wannan mataki, amma sun buƙaci faɗaɗa al'amarin zuwa matakin gwamnatin tarayya. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, DTV Hausa.
To ɗan Gambo, sanin ka da ƙoƙari. Daga ƙetare kuma, kwamitin Majalisar Zartarwa na Haiti ya tsige Firayim Ministan ƙasar Garry Conille watanni 6 bayan hawansa wannan muƙami. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta wallafa umarnin zartar da hakan bayan mambobi takwas daga cikin tara da kwamitin riƙon ƙwarya suka sanya wa hannu. Haka kuma kwamitin ya sanar da sabon wanda aka naɗa muƙamin, wato Alex Didier, wani ɗan kasuwa wanda ya isa ƙasar a jiya Lahadi daga ƙasashen ƙetare. Sai dai wakilin BBC ya ce Mr. Conille ya bayyana wa kwamitin cewa ba za su iya tsige shi ba, majalisar ƙasar ce kaɗai za ta iya yin haka, amma kuma babu ita a halin yanzu. Ofishin yaƙin neman zaɓe na Donald Trump ya ce ba zai yi tsokaci kan rahotannin da ake cewa Trump ɗin ya tattauna da shugaban Rasha wato Vladimir Putin ta wayar tarho ba bayan nasarar zaɓen da ya samu. Jaridar Washington Post ta ce Trump ɗin ya yi gargaɗi ga Putin kan batun yaƙin Ukraine tare da sanar da shi ƙarfin sojin da Amurka take da shi. Wakilin BBC ya ce Washington ta ce Donald Trump da Vladimir Putin sun tattauna a ranar Alhamis ɗin da ta gabata kan yanayin da ake ciki a Ukraine. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya yi iƙirarin kawo ƙarshen yaƙin a ranar da zai karɓi ragamar mulki, sai dai bai yi bayanin hanyoyin da zai bi ba. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Uguda nake cewa mu kwana lafiya.